Inda muka yada zango jiya, za mu ga usulubin Allah bayan tabbatar da cewa shine aiko manzon Allah da sauran hujjoji da aka kafa, ya ɗauko mana wani usulubi na wa min ayatihi, wa min ayatihi, wa min ayatihi, alamomi, al'adilla, ka gani ko, dalail tauhid wa haqiyatir rabb lil abin nan ibada, ka gani ko, haqiyatir rabb lil ibada, cancantuwan Ubangiji da abota masa. Yake ta kawo mana misalsalai kala kala kala. Jiya an kawo mana wajen kala uku, wa min ayati, wa min ayati. To yau gashi an ɗauko mana wata arwala, yau an ɗora mana a kai ta abin da ya shafi jiya wadda muka yada zango, wa min ayatihi, shine na batun yurikumul barqa khawfan wa tama'a. Daga cikin ayoyin Allah da yake nuna muku walƙiya, jiya zai muka ce kamar flashing, a gani ya zama khawfan wa tama'a, mai ba da tsoro kuma mai sa rai. In an ga hadiri ya taso ana tsoron, to Allah sa ruwan nan kai ya zo da iska mai ƙarfi ta yage mana rufi, Allah sa ruwan nan dai ka a daɗe a nai wawal wawal wal, an lura. To haka ana sa tsammanin a yi ruwa mai albarka, a yi shuka, damuna ta zo a yi noma, kuma an san yanayin ruwa ta iya yiwa ya wuce gona da iri. Hajiya nake cewa inda za a fara wani zuga ruwa ka gan shi, zuciyarka ta kaddara ma ka ce ina ma yanzu wannan ruwan da za a kai rana ya ta yau ana yi, an fara shi ko minti 30 ba a yi ba, ko ina gaga anguwa ya ciki, ko ina minti 30 ba za a yi ba wani ruwan ya sauko sai ko ina ya cike. To sai ka kaddara wannan minti 30 ɗin da ya zama kwana 30, ya duniya ya ta zama a wannan lokacin? A kwana 30 ana zuga wannan ruwan da cikin minti 30 ya canza fasalin komai, ko ina ya cika. Amma da yake Allah maɗaukin sarki gwani ne, sai ya zama ba zai kama mu da wannan ba. In ya ga dama kuma zai iya kama mu da shi, kuma in yi mana haka bai zalunce mu mutum da ya daɗe yana faɗa. Kamar yanzu aka ce wata masifa ta auko a Najeriya, an daɗe ana faɗa zalunci ba kyau, Allah baya son zalunci. Allah abin nan a gwamnati ba ta tabbatuwa da zalunci ko da ta musulunci ce, a gani. Amma gwamnati ko ta kafirci ce, idan akwai adalci a cikinta tana tabbatuwa da daɗe. Abin da ya jawo Fir'auna ya long time rigimar shi kawai da Allah ne, shi mukamin Allah yake so ya kwata. Dan haka ma kuma ya dage yake ta kyautata mutane talakawa tsaf. Kaga ba irin su kanjamo na ragon manya manya ba ko talakawan Fir'auna tsaf ina ci da shawa. Shi sa da Annabi Musa ma ya roƙo ya ce Allah ya gama da shi, aka ce masa qad ujibat da'awatu kuma fastaqima, aka ce mun amsa addu'a ku kuma ku samu istiqama, amma ku bari. Mi an dalili? Allah ta'ala ya ce ba Annabi Musa, Fir'auna yana kula da bayi, ma'ana yana tausasa talaka, yana ci da al'umma, an lura. To ana nan kuwa bai sami rukushi ba sai lokacin da Hamana ya ba shi shawara cewa wannan sakin kuɗin da yake talakawa ba ya yawa, kawai ya ɗan rage saboda gaba. Kuma Fir'auna wannan shawara ta kama shi da cika ajali ta zo, kawai sai ya fara riƙe bakin ajihunsa. Sai Allah ya ce da Annabi Musa, to insha Allah the time is okay. An lura. Akwai wata mai hikima, Malama Naja'atu Muhammad ake ce mata, ya siyasan nan, lokacin da Buhari ya rufe boda, ka san ai daga hawansa ne ba da ɗaya ya rufe boda, ya ce to shikenan, addu'ar yan shi'a ta kama shugaba Buhari. Ya ta kawo wannan misalin, ta ce lokacin da Fir'auna yake gallaza su Annabi Musa, aka yi addu'a Allah ya kama shi, amma Allah ya ba shi long time, sai da aka yi wani ƙaunar an ce shekara 70 da yan kai. Yanzu mu shekara nawa Buhari tenuwarsa guda kwana 8 ne ko bari mu ce shekara 8. To Fir'auna ne 8 ɗin sai da ya 10, duk ɗaya a 10 da ke lokacin Annabi Musa. Kuma Annabi Musa da almajiran suna cikin halin da bai gaza halin da muke ciki ba a Buhariya a lokacin waƙi'a, an lura. Amma yadda aka shekara 70 da yan kai, kullum kuka, kullum kai. Wannan bayan Allah sun yi haƙuri. Yanzu muka ga shekara 8 ce, amma dubi yanda yanayi ya zama, ka gani ko. To sai zaman tana cewa Naja'atu Muhammad ta ce shikenan, addu'a yan shi'a ta kama Buhari. Ai duk mai mulkin da zai takura al'umma, al'umman nan ko ba mu'mini ko ba musulmi ba ne ba, ya saka su cikin halin kasuka yi, to da wuri Allah yake kwabar da shi. Amma mutum ko ba gwamnatin musulunci ba ce, in dai yana adalci, yana tausayin bayan Allah, to Allah ta'ala zai daga masa kafa. To Fir'auna ko yana wannan, sai ce aka ce to lokaci yayi.
Ai kuwa sai nan da nan ya shirya gangamin hari zai kawo Musa, ashe rami ne zai faɗa. A gani ko? To kaga wannan ba ƙaramin aya ba ce. Yurikumul barqa khawfan wa tama'an, ita ta sa maka tafi. Wa yunazzilu minas sama'i ma'an, ya saukan muku da ruwa daga sama, fa yuhyi bihi al-arda ba'da mautiha. Jiya mun yi misali da wannan cewa akwai sama'u haƙiƙi, akwai sama kuma mujaziya wanda ake ɗan bara ta kama mun da ya shafi annabawa ko imamai ko waliyai bayan Allah wanda suke wakiltar abin da ya shafi annabawa. Misali kamar yanzu su sai in bala'i ya bala'i ya rikice a Najeriya, shiru za a yi tsit, kowa so yake ji a sai zai me sai zai ce. To wannan maganar da zai in ya faɗa kuma kowa ya yarda, eh lalle wannan ita ce mafita. Haiki ai mutumin nan fa shi yasa nake yin sa, matsalarsa kawai shi dan shi'a ne, amma akwai basira in yi bayani kaga da yanzu wannan ita ce mafita. To daga ina ya samu wannan basira? Ka gani ko? To Allah ne ya sauka ka a ce na ce ana wa malam wahayi. To Allah ne ya masa ilhami, da haka Allah yake tafi da al'amura. To shine inazil inna minas sama'i ma'an fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, hakkan jagorori kama da annabawa da imma da kuma wakilansu. To irin wannan ruwan rahaman yana sauka kuma al'umma ta rayu daga ɗimuwarta bayan ta mutu ba ta da abin da ya shafi taharruki na addini. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilu. A cikin wannan lamari akwai aya ga mutanen da suke a yaqiluna, suke hankalta, suke amfani da hankalinsu. Bari mu ce masu aiki da hankalinsu. A gani ko? Zai iya ka ga mutum fes zai wanka ya shafa turare ya komai, in ya fito ba zai ɗauki bola ya saka a baki ya ci ba, kaza kaza. Amma kana masa magana Allah sai ga kai an yadda akwai lahiran nan. Amma kai yanzu mutum ya ce zai tsaya ta lahiran nan, to wannan shine gauɗe ɗan mahaukaci, mai hankalin da bai amfani da shi. Amma shi ko wanda bai da hankali in ya fito ya ga tsohuwar riga ya sa, ya ga kwali ya ɗora hula ce, ya kwambo ya ci gayu, ya fi ka gayu, to nan mara lafiya sunansa ba mahaukaci ba. A gani ko? Amma mai hankali wanda kuma bai amfani da hankali, to wannan shine kauɗe da mahaukaci, tunda lafiyar saras amma ya tunkari abin da ya san cewa ba hanya ce mai ɓullewa ba duniyarsa da lahira. To shine ya ce mana misali ne ga qaumin ya'qiluna. A cikin ayan jiya akwai wata da nake jin kamar ban fassara ta ba ita ma, wanda yake inna fi zalika la'ayatin lil alimina ɗin nan. Da muka gama wani misali ina jin wuce muka mu ce inna fi zalika la'ayatin lil alimina, masu ilimi. Aya ce ga masu masana wanda suka san me suke yi. Ka gani ko? To shi ma ilimi mutum zai iya tara karatu ai bai aiki da shi. To shi ma na suna jahili, ɗan ƙaramin wanda bai nisan karatu ba amma duk abin da ya sani yana riƙe shi gam ya aiki, shi kuma wannan shine alimu, shine malam. A gani? To shi ma akwai malami, akwai mai kuma tarin karatu. Mai tarin karatu bai aiki da shi ba za a ce masa malam ba, yana dai da karatu. Amma mai aiki da abin da ya karanta, to wannan shi ake cewa abin da ya shafi a malam. To Allah ya ce wannan masalai da yake kayo mana la aya ce billahi ladhi aya ce liqaumin yaqiluna, ga mutanen da suke aiki da hankalinsu. To sai ya ce mana wa min ayatihi, har wala yau daga cikin ayoyin da suke gwada mana gaske ne akwai Allah, gaske ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya aiko shi da sako, shine an taquma sama'u wal ardu bi amrihi. Sama da ƙasa sun tsayu da umarnin Allah ba tare da an ɗora su akan komai ba. Kamar jiya da nake cewa masana suna cewa duniya in ka kasa ta gida 10, kaso 9 duk ruwa ne, ɗaya ne wani ɓangaren dutse, wani ɓangaren abin da ya shafi ƙasa. Duwatsun su ma an yi su ne a matsayin waljibala autada. Dutse an sa shi ne a matsayin kamar ginshiki mai riƙe ƙasa, an kafa shi ne kamar da ake sa fila a abubuwa in za a tira ku na gada. To wannan duwatsu da Allah ya yi a nan doron duniya, turke ne ya kafe ita ƙasa kar ta ringa kaɗawa, amma akan ruwa take. Yanda dai ka gada cikin teku sai ga an yi ta an yi wasu turaku, in an hau gada mota tana gudu ko dabce ko me, ba za ga yana lagab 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 ana kai jama'a ba hankali. Wata mota in ta tsaya sai wata ta zo, alhalin ƙasa kuma duk ruwa ne, amma ta tsaya da izinin wa? Da izinin Allah. An lura? To haka nan wannan doron duniyar namu yake, akan ruwa muke, amma ta tsaya da izinin Allah, ya ce mata ta tsaya. Ka gani ko?
Haka nan abin da ya shafi sama, ba wani abu da ya riƙe ta, haka kawai kudura da irada ya yi sama da komai da komai. Kuma nan aka kwatanta mana cewa a wannan rana da muke gani ita kaɗai ta linka wannan duniyar tamu inda za ta sauko so 2,300,000 ko da nawa ne ma muka lissafa a nan, an gaya mana adadin a nan muna karatu. Rana girmanta ta linka duniya so 2,300,000 da yan kai. Kamar giwa da sauro, so nawa ta linka sauro a girma? In za ka yi pieces ɗin giwa kamar da ita ka gutsutsuri iwa sauro iwa sauro, nawa za ka yi a jikin giwa? Za ta yi nawa? Yanzu giwa ƙwaya ɗaya in ta danne sauro, akwai labarinsa? To wannan rana da za ta faɗo da danne duniya, ba ma za a san an yi wani abu ita duniya ba. Ita kuma tauraro wata, ita kuma ya mata wannan linka da ta yau duniya. Shi kuma wata, tatsuniya muke cewa ko, shi kuma ta yi masa linkawa sau biyu wadda shi kuma yawa rana. Ko lura, amma dubi hikima na Allah. A ido yanzu waje ya fi girma, an ce ma ca za ka yi rana ta fi wata girma a ido, ko ka ce ko hala za ka iya cewa wata ya fi tatsuniya ta sama, tarmamuwa ake cewa in ji Katsinanci ko to ko tauraruwa in ji Kananci, ca za ka yi ya fi ta girma. To amma ka gani yadda masu ilimi zai gaya mana a nan muka karantawa linkin ba linkin, kuma linkin ma na miliyoyi. Amma mu gama tsakiya sai iya shege ɗan tsit. Idan ana zaune duniyar mu shike na fa labarin da wuce. Kuma wata rana ana tafsiri ai su Shek Tudu sun taɓa ba mu labari, yake cewa wannan duniyar tamu inda za a cilla ta a sararin samaniya, bai fi ka samu ƙwayar gero ƙwaya ɗaya, an lura, sai ka saka ta a cikin niƙaƙƙen fulawa, ƙaton buhu, a juye shi a wani kwano, sai ka samu ƙwayar gero ƙwaya ɗaya mai iya, sai ka saka a ciki, sai ka girgiza kwanon, sai a ce yanzu nemo mana ƙwayar geron nan. Yaya? Sai dai ka ɗauko rariya ka yi tankaɗe, in ka yi sa sai ka ga ƙwayar geron ka. To duniya haka za ta ɓace a sararin samaniya, ko labarin da ba za a ji ba. Amma ku duba ku gani jama'a, na gani ko? To shikenan, bari mu ji. To ya ce daga ayan Allah shine an taquma sama'u wal ardu, sammai da ƙasai suka tsayu, ai qiyamuha, tsayuwar ta, bi amrillah, da umarnin Allah, wa iradatihi, da nufinsa. Thumma idza da'akum da'watan, sannan kuma ku idan ya kira ku kira ɗaya lokacin da ku koma cikin kabari, li ihya'ikum wa ikhrajikum, domin ya raya ku ya fito da ku da kabari, min batsanil ardi, da cikin ƙasa, ai quburikum, idza antum takhrijuna, takenan za ku gan ku duk kowa ya fito. Wannan ita ma aya ce. Tambaya, Allah zai gaya mana abin da an riga an je lahira? Wannan aya tana gwada raja'a da gaske ne. An lura, raja'a da gaske ne. Wasu ma kila sun yi raja'o'in. An lura, daga cikin ayan Allah a mutu a tashi. Jiya ba an yi mana magana bacci ba, kai kwanta bacci ka tashi, amma ba shi yake cewa bacci kana mutuwa. To yanzu nan mutuwar ce ta hakika ake gaya mana cewa daga cikin ayoyin Allah shine ya kira ku kira, idza da'akum da'watan, in ya kira ku kira wanda ya amsa sunan kira lokacin da an riga an mutu kenan, ya ce sai kuma ku taso. Yanzu misali, Allah maɗaukakin sarki da yake ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sauran wasu annabawa ma daban-daban wata dama, ba nan muka yi magana ba cewa wata ta rasu, Imam Hassan ya ce aje a gaya mata ta tashi, an fasa mutuwar saboda za ta bar 'ya'yanta. Kuma dai lokacin akwai sharrin Tunibiya ta wancan lokacin ƙarƙashin jagorancin Muawiya dan Abu Sufyan, tana sha in tana raye bayan da ta ƙyale 'ya'yanta su bi Muawiya, ta san ko tana barin duniya za a iya yaudarar su, kuma 'ya'yan masu biyayya ne. Tana da su aka ce Imam Hassan kai matan nan da take fatan kar Allah ya gwada mata lokacin da Muawiya yana raye ta bar duniya, kuma yau ta rasu. Sai Imam Hassan ya ce a ku je ku gaya mata ta tashi, an fasa mutuwan nan. Wanda ya ce kai ya kai zuƙi ta mallaki. To shikenan, a gani. To sannan in muka ɗauko har wala yau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba nan muka gaya muku ba an yanka yaro, Zai bakunci wasu bayan Allah, ya je kan ya je gidan mai gidan sai ya sa aka kama rago aka yanka, a gyara aka yi tsaf tsaf. To suna da 'ya'ya guda biyu, namiji da duk maza ne. Kawai ɗaya da ya faki ido sai ya ɗauki wuƙa. A gani ko ƙanan nasa yana bacci, shi ma yanka, shi ma annabi zai gyarawa. Inda aka yanka rago ya ga yadda aka yanka. Shi yasa ba a san ajiye makami kusa da yara. Kuma har yanzu nan in kai wasa, yanda ake yanka kaza a gaban, in kana yanka kaji gaban yara, to in dai ka aje wuƙa wata in ya ɗauko, ko kai ne kake kwance, sha zai nan aka sawa kazan nan. To in ba a aune ba, sai ya riga ya gama da kai ne, raɗaɗi sai ya farkar da kai, kuma ya riga ya gama yanka. An lura, sai dai ka shafa ka ja ya yanka, kan ka kira sista kuma ta zo kenan. Kuma gaya mata zai ce irin yadda aka yi kazan nan ne. Yasa ba a aje makami gaban yara, a nan kautar da su. Ko gida na kan yawan gaya musu, in ana aje wuƙa gaban yaro, yadda ake sarrafa ta, to shi ɗauka zai yi amfani da ita. Ka gani ko? To sai yaron ne ya yanka ƙanansa, sai manzon Allah ya ji. Su kuma saboda tsabar za su yi baƙo, ba su tayar da hankali ba, sai suka ɗauki gawar yaron suka ɓoye ta. Sai annabin ya zo an gama komai ya tafi, za a yi jana'izar yara. To kuma manzon Allah ya san yaran gidan guda biyu ne. To da aka zo an kawo cin abinci da za a aje waliman baƙi, za a fara ci, sai ɗayan yaron ya zo. Iyayen da uwar da uban ba wani alamun tashin hankali tattare da su, ba wani alamun tashin hankali. Sai da za a fara cin abincin sai manzo Allah ya ce shi ina dan uwan wannan din? Sai wani uwar ta kalli uban, uban ya kalli uwan. Manzo Allah ya ce tambayar ku nake, ina dan uwan wannan yaron? A kyansa aka yi ko kuwa mu jira shi ya dawo a ci? Ba za a ci abincin ba sai ya zo. Aka ci ko shirko, yanzu ya za a yi? Dole sai mun gaya maka kenan. Sai baban nasa yake shafa kiyaye ya ce ya Rasulullahi mana afuwa, kaji kaji ga abin da ya faru. Bayan mun gama yanka wannan rago da aka gyara, ashe shi ya ga yadda aka yi. Sai ya ɗauki wuƙa shi ma je, yanzu haka yana can, sai an gama komai ka tafi sai a yi jana'iza. Sai ya ce da shi yayan, je ka kira mun ƙanan ka ce zo mu ci abinci, je ka ce ta zo in ji ni. Wa ali Muhammad. Kuma ya ruga, kuma ya je ya kira, kuma suka to ba yanka ba alamun yankan. Wa ya gyara? Thumma idza da'akum da'watan. Manzo Allah yana kira da harshen Allah, yana aiki da hannun Allah, yana jifa. Ka ba an ce wa ma ramaita idh ramaita ba walakin Allah, haka yake. Mun gani ko? To bari mu wuce. Mun faɗi wannan ne saboda mutum ya gane wannan raja'a tana gwada mana lalle akwai raja'a, akwai raja'a. Kuma ai ko fitowar su sayar da suka yi, ko daga cikin irin malaman nan da suke galatsi, ai kaga akwai wani bawan Allah shi ma da yi da su sai suka yi batu, amma kamar shi rubutu mai ballo na ga da sai dai batun cewa za a dawo, ko sai wani yake cewa wai Zakzaky ya samu tabuwa, an harbe shi aka ya samu tabuwa, wai kaji wai yaudara ma in shi aiki wai za su dawo, wai yaudara ce yake mana, wai duk za a dawo bayan an yi shahada. Kasu zai sace muna sa ran ma insha Allahu daga shahidai akwai wanda za su dawo da bayyana sahibul azhar wa zama. Duk wani labari suke ji wannan abu, su sun ɗauka lahiran nan wata uwa duniya ce mai nisan gaske. An lura ba wata alaƙa tsakanin bayan Allah da lahira. Da sai da ya faɗi wannan shi ma duk masa suka ce wai taɓuwa ce, ko ba ku lura ba? Saboda menene? Su ki da humai ne, wani kuma ya sani tsaba hasada ce za ta hana ya ce haka. To daɗa wannan kenan. Tun mai da akum da'awatan, wannan in Allah ya kira ku kira, yanzu dai an ji dai kira ya amsa kira, annabi ya kira da harshen Allah, Imam Hassan ya kira da harshen Allah. To kuma irin waɗannan abubuwan suna da yawa da suka faru. An riga an je lahira, annabi ya ce a dawo. Ko wani sahabi da ya binne yasa, ai shi ma wata rana da ya bai manzon Allah labari, manzon Allah nan zai ɓaci, ya ce za ka iya gane inda ka binne ta? Sai ce masa zan iya ganiya. Suka je da shi bakin gun da ya saka ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira sunan yarinyar, ta amsa, ta ce labbaika ya rasulullah. Ya ce kina da buƙatar ki dawo mu ci gaba da rayuwa a duniya? Ita ce ai mun afuwa ya rasulullah, nan ya fi daɗi. An lura? Ta ce ai mun afuwa ya rasulullah, nan ya fi daɗi. To shikenan. Amma ba mu ji an ce ya kira ta cewa kin ya biya babanki ba?
Wa idan mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wannan duk malaman tafsiri suna fassara cewa ka tuna ranar da za a tambayi mau'uda, a bar binnewa, a ce mata bi ayyi dhanbin qutilat, me kika yi wannan ya binne ki? Me ya taso da wannan hukuncin? A halin har annabi ya yi magana da ita ta dawo a cigaba da rayuwa, ta ce ba ta buƙatar rayuwa da wannan maman nata. Me zai jawo a yi masa haka? Wa ya kashe yar annabi Muhammadu? Sai da Zahara. To wannan laifin da shi ne ya jawo duk sauran laifi sun tashi. Ita ma wannan mau'udan sai an ta da ita a ce ai ba daman shi makashin mata ne a rayuwarsa. A ƙauran mata ne ai suna ƙauran ma eh horo horo ne. To wanda ya kashe yar Muhammadu Rasulullahi, kaga ai lamari yayi nisa. To wannan ya jawo duk wani abu da ya na farko sai an ta da shi. Wa idan ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. To shine abin da wannan ma za a yi. To raja'a ba ƙarya bace ba. Saboda haka wanda suke sukan sai dan ya ce shuhada'u za su dawo, to dada yanzu shi ba gashi ba, ko ba su kashe shi ba, sun sha faɗa. Kaga da aka ce ya farko suka ce oh, in ma ya tashi gurgu ne. Saboda me? Sun san sun ragargaza ƙasusuwa, kuma sun tabbata wani ƙashin ya fita, kamar yadda sai da yake cewa akwai ƙashin da sai da su ita ta cire ma ta jefar. Ka lura? Amma kuma sai gashi ba a sai wani safai a fata an sa wa sai ba ya miƙe. Sai suka ce duk ƙarya ce da Allah, harbi ya ji yake surutai. Duk abin da ya faɗa ba Allah sai sun ƙaryata. To kuma kuna jin wannan abin da yake faɗa ake ƙaryata, kuna jin Allah zai ƙyale? To in Allah ya tashi ɗaukar mataki da wanda ya je shiru da wanda suka yi laifin, kuna jin Allah zai ba su? To a kawai sai mu tsaya mana shiri ta mutane suna hauka, muna ganin za su ja mana, za su kira ruwa bayan wanda zai kira. To daɗa wannan shine abin da yake gudana. To kaga duk irin waɗannan abubuwan in ya faɗa suna cewa ƙarya ne. To shi yake ce mana fa ihya'ukum ba'da al-maut, ya rayar da ku bayan mutuwa, wannan ayatun, aya ce min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah cewa za a tashi in an je lahira. Walahu man fis samawati wal ardi kullun lahu qanituna ay khadi'una munqaduna. An gani duk wani mazowa hankali da yake do sararin samaniya ga Allah ya miƙa wilayarsa. Duk wani mazowa hankali irin wanda da ake cewa ya aƙiluna ɗin da alimi alimi na ɗin masu ilimi, to dukkaninsu ga Allah suka miƙa wilaya. Shine walahu man fi samawati. Da ma aka ce taghlibu ghairil aqil alal ma shine abin da bai motsi, amma aka ce man to ana nufin aqil kenan, ma ghairu aqil to na aka yi taglibul aqil ala ghairi aqil. Kaga ana mutum duk wani mazuwa hankali wilaya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Tambaya yanzu a nan duk mafi yawan mu a nan me tunanin mu? Ba a koma tabarkin Allah ba? To kenan ina muka sa hankalin mu? Zuwa ga Allah. To haka duk ma'abuta hankali, duk ma'abuta tunani na sararin samaniya daga ɗaya da ɗaya zuwa ta bakwai, da ƙasa daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, dukkaninsu hankalinsu yana ga Allah. Mahaukata fa ba sa ba bajet ɗin Allah a cikin al'amuransa. Ana fara batu kace to yanzu wannan abun anya zai yi Allah ya halatta ce dalla kai Ustaz duk zaka baka takura a rayuwar mutane. Kawai eh muna tsara yanda za a gudanar da ya ne kawai kana kawo mana yawa dalla kama zai kawai mu ci gaba da kai amma zai to shikenan sai mutum ya mutu ƙasa ta matse ka ce mu matse to shikenan. To kaga kamar irin wannan kenan. To saboda haka wannan man din tagalibul aqil ne ala ghairi aqil, tunda a cikin ya ce mana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ba wani abu face na tasbihi da godiyan Allah. Kaga kowane abu yana bautan Allah. To dukka an yi tagalibi ne dukkanin halittu, amma an nan sai aka sa mutum ya zamo jagora. A gani ko kamar yanzu za ka ga mutum da aljan da dabbobi na gari suna tare da da'awan sayar Zakzaki hafizahullah, da dabbobi da ƙwarika da menene ko ma menene me ta lura tana tare da mai kira zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Kwanaki da aka yi mazaharan Ƙudus ne ko Ba na ga wata akuya ba da aka yi ta tafiya da ita, da ana korarta ma an shigo layin markar ta ita ne wasu suka ce kai ku ƙyale akuyar nan mu gani. Da ita aka zo aka rufe mazahara. Ka gani ko? A cikin markaz na ganta tana ta gidan ana da korarta tana mun sahun yan jeshi amirul mu'minina. To ka sani ko ita ma tana daga cikin jeshi amirul mu'minina din, an lura? To sai
Masu wajen shekara 2 a maulidi.
Aha, su ma akuya ta bi. Ka gani ko? Kuma ita wannan ta markaz ɗin sai na ga wani rubutu a jikinta da ya kusa kama da Muhammad. Na ce kaga wannan akwai kila ma ba a lura da wannan farin tambarin da yake jikinta. Mun gaje ka ɗauka tambarin in hoton yana nan ka dubu akwai wani tambari amma a marar akwai ranar wala za ga yana alamta wani abu. To kaga wannan wani abu ne daga Allah. Kuma nan na ba mu labarin wata wasu wani gari da naje, akwai halkarsu da suke zama halka duk ranar Juma'a. Sai ya zama suke gaya mana cewa wata tinkiya da 'ya'yanta uwar garke ce, suna da ɗan yawa, amma daidai lokacin zaman majalisin nan da 'yan uwa suke zuwa, kawai sai dai su ga tumakin nan zo sun kwankwanta a wajen da ake zaman majalisi, sun shiru suna kallon 'yan uwa. Ana gama zaman majalisi aka yi addu'a, yanda 'yan uwa suke tashi tafi gida su ma haka suke tashi su kama hanya su koma inda tumaki ne, amma da su ake zuwa a zaman halka. Haka ne ko? To wayannan sai ka je mai tumaki walahu man fis samawati. To kaga taglibi ghairu aqil, akwai ayoyi da suke gwada cewa gashi gashi. Kuma nan muka yi magana kura da ta yi da makiyayi ko za ta kama masa dabba, ya ce kai kaga wata jarababbiyar kura ta zo ta daman ina kiwo na. Ta ce jarababbiyar kura ko jarababben mutum, ga annabi ya bayyana a gari ka zo kana ta wani kula da dabbobi kamar ya ce annabi ya bayyana Muhammad dan Abdullahi wanda muke jira. Aka ce eh. Yace to ani gashi na riga na to kiwo ya zan da dabbobi na, ga ke ma yanzu muna fama da ke. Ta ce za ka je wajen in dai gunsa za ka yi nama alkawari zan tsare ma dabbobi amma da sharaɗi. Ya ce mi a sharaɗi? Ka ce to dama sakwata tun daga jan lokacin ne. To shikenan menene sharaɗin? An lura? Ya ce zaki ta ce masa za ka ban akuya ɗaya in ka dawo. Ya ce ya yarda. An lura? To kuma ya tafi ya shigo gari ya ga manzon Allah yana zuwa, abin ban mamaki mu'jiza ta manzon Allah, yana shiwa sai ce maza a ahlan wa marhaban ayyuhar ra ma balu zibi, barka da zuwa makiyayi, ya labarin kura? Ce kai ya haka ni ba daga daji ya zo yana shigowa wajen manzo Allah ce barka da zuwa malam makiyayi, ya labarin kura? Ya ce ai kaji kaji yadda muka yi da ita. An lura? Kuma ya zo ya bai ga annabi ya karɓi musulunci kuma ya koma ya godiya ya ce to zaɓi wanda kike so. Ta zaɓa kuma ta kama ta tafi. Dan ma kar ka ce mala'ika ne ko ka san in ta ce ai ita ba ta cin nama, to za a tunanin waye? Sai a tunanin Jibril, amma ta kama a bata ta tafi. Ko in ma Jibril ne zai iya ga kai wani kyauta kuma ina wani yana can an masa haihuwa bai da zai hakika kawai sai dai ya ga sako. Wannan fa ya ce ni ne Jibril ga hina a yanka, ko sai ka ji ana na yaron ai mala'ika Jibril ne ma ya kawo ragon sunan. An lura? To shi kenan daɗa Allah ta'ala ka bar mu a cikin manzon Allah. Wa huwa alladhi yabda'ul khalq, kuma shi ɗin nan Allah da ya aka ce muku abin da yake sararin sama da ƙasa ga Allah ya miƙa wilayarsa ko? To bari mu ce duk nasa ne. Ka san ce walahu, tunda ne fassarar ga Allah ya miƙa wilaya, ƙila wani ya ce wannan fassarar ba haka take ba. Walahu ana nufin nasa ne, to nasa din ne. Ko wata rana su zai suka yi batu ko cewa da ake zargin wani yan uwa suna tara kuɗi yana cinyewa, ko kuma a ina kake samun kuɗi? Sai ce ah to gashi kun ce muna da jama'a da yawa. Ce eh, kuma jama'an nan kowa yana da ɗan abin da yake a hannun. Sai ce ka ko in dai ka mallaki mutum ai ka mallaki kayansa. An lura? To lahu man bin zama. To da mu da kayan mu an ce da kai da kaya mallaka waye? To wannan kalma haka sai da ya faɗa. In dai kai da gaske almajirin malam Zakzaki ne na gaske, yana ganin da kai da dukiyar kaya mallaka. Ƙarya ne wannan? Ba ƙarya ba ne ba. Me ba a wa dukiyar mu, me ba a wa jikin mu, me ba a wa zuriyoyin mu danwa. Amma mutum yana son ya tabbatar ya je ya ga gyalle sai yadda aka yi. Motoci nawa, kuɗaɗe nawa, mutane nawa aka lalata wa kadarorinsu daga wannan lokacin jarinsu babu. Ma'aikata nawa ne lokacin da aka tsare a gidan kurkuku, sai da aka shari'a, alƙali da ya duba shari'a ya kalli abin ya ce wannan abin zalunci ne, wannan mutanen a sake su. Ma'aikaci daga cikinsu wanda yake aikin gwamnati A biya shi albashin da aka tsare shi a nan bai je aikin ba na watannin da ya a nan, a biya shi albashinsa, sannan kowa ya koma aikinsa. Amma da an sadaukar da aikin da komai da komai dan me? Saboda lahu man fi sama. To kaga wannan shine duk kowa da komai na Allah ne. To shi yasa in na ce ga Allah ya miƙa wilaya, ila wani sai ya ce ba haka ake fasara ba. To na fasara inda kake so. To shi kenan, na Allah ne. Wa huwa alladhi yabda'ul khalq, kuma shi Allah shine ya fara halitta. Babu halitta a doron duniya, ballanta ne a ce ai an yi wani ubangiji ya halicci wasu mutane, amma su da ka suke tafiya, shi kuma Allah da ya zo sai ya gyara, ya mai da su suna tafiya da ƙafafu, kaza kaza kaza, abin da ɗan gyara kenan. A gani ko? Shi ne wanda ya fara halitta, shi ne ya ƙage ta, shi ne ya creating ɗinta. Kai kuma da ubangiji ya cika, ba kwa baya ba wani kowa. Ka gani ko? Yunshi'uhu thumma yu'iduhu. Sannan daga me aka yi halitta? Daga me aka samar da mu?
Ƙasa.
Ita ƙasar daga me aka samar da ita? Ku ce daga babu. Yawwa, ai da ba mu ko, sai yi mu. Sun mai ridu, sannan kuma mai da shi babu. Fasara ta ɗaya kenan. Ya halicce mu, ya samar da mu daga babu, zai dawo da mu babu. Na ɗaya. Sannan har wala kamar yadda ya yi mu, ya samar da mu babu, ya mai da mu babu, har wala ake cewa sun mai ridu, a ƙara tikirarinta. Sannan kuma bayan mun kuma zama babu, sai kuma dawo da mu. Wannan dawo ce kuma in ya dawo da mu nan kuma za a tabbata diman da'iman, a daɗi ko wuya. Allah ka sa a daɗi za mu tabbata, alfarma annabi da iyalansa. Amma a nan gun nan ne za ka nemi an samar da kai baka, in ka tanadi daɗi sai a zo a rasar da kai kuma. An kwana biyu kuma sai a tada kai domin ka je ka girbi wancan daɗin. In ma wahala ka tanada wa kanka kuma sai ka je ka girba. To ita ma wannan ayar haka take ta tafiya. A gani ko? Shine ya samar da mu daga babu, sannan kuma ya mai da mu babu. In mun zama babu, sun yu'iduhu, har wala ya kuma dawo da mu. To wannan ya idu din tana aiki kala kala, ko ya mai da mu babu, ko in mun koma babu ya dawo da mu. To shine ya ce kuma tun mai iduhu ɗin nan ba'adal maut, ya dawo da shi bayan mutuwa, ihya rayuwa. Wa huwa ay albad'u ɗin nan wal i'ada, farawar da babu sai yayi, wal i'ada da dawowar, ya ce duka gaba ɗaya a hawanu alaihi, mai sauƙi ne a wajen Allah. An lura? Ka san ana kafa hujja kan masu can an mutu ba za a tashi ba, ya za an zama kasusuwa da waye da aka ce. To yanzu idan aka ce ga ƙwarangwal, abin da ya rage a yi musu, a yi tsokoki da jujiyoyi, a yi masa wayarin ko wanne ya fi wahala da a ce babu kwata-kwata haƙwarangwal ɗin yi a gai? An lura? Kidai edin ɗin sa kai. Ai kaga da bambanci mutum ya ga wannan bodi na mota ko na babur ko na keke, kawai zuwa zai kasuwa ya sayo sauran 'yan kayayyakan ya ɗaɗɗaura ya zama keke. Makwafin a ce shi ne yake creating ɗinsa, ya yi abinsa da ƙashin kansa, da babu. An lura? To shine sai yake cewa samar da ku daga babu da rasar da ku ya mai da ku babu, huwa ahwanu alai, duka mai sauƙi ne a wajen Allah. Shi ma wata fasara ce ta ɗaya. Amma doro a can ya fare ku, sannan kuma zai mai da ku, ya ƙarar da ku, zai dawo da ku. Dawowar ita tafi sauƙi akan samarwa daga babu, tunda ko ba komai yanzu akwai wani kofi da za a gyara. A gani ko? Akwai wani alami da za a amfani da shi wanda da babu kwata-kwata. An lura? An ce wai wani ɗan barkwanci ne ko ana wasan barkwanci, sai ya tsinci fulogi, ya daga ya kalla ya ce sayan babur ya kama shi. Saboda me? Ya tsinci fulogi, saboda sayan babur ya kama. To kaga fulogi ma kawai ya tsinta, kaga wani asbabu ne na samar da wani abu, ya ce yanzu sayan babur ya kama shi. To bana dai Allah ya samu ga ƙwarangwal, in ma mutum ya sa yana daga cikin layin wanda wuta ba ta ci, ai ƙasa ba ta ci namansa ba, gangan jikin yana na ruhin kawai za a dawo da shi ba. Ya yi fi wahala akan da babu kwata-kwata ya halitta. To wannan misali ne Allah yake mana dan mu abin nan mu gane. To shine sai ke ce mana ihya'an wa huwa al-bada'u wal i'ada ahwanu alaihi Amma dawo wannan ita ce ake faɗi, ita ce tafi sauƙi wajen Allah ta'ala, mimma ta tasawwaruna, sama da abin da ake sawwarawa. Suna sawwara a nan yanzu a mutu kowa ya ƙare. Yanzu fa ni babana yana da baba, baban baban mu ma baya nan, an ce kuma akalla tun kan ayaban ya rasu. Shi ma baban baban mu yana da baba, baban baban mu yana da baba, baban baban mu yayi ta lissafi ce duk ba sa duniya. Yanzu a ce kuma duk za a dawo da shi. Allah ya ce maka eh, zai dawo da su. Dawowa ma ita tafi mana sauƙi, ai da ba su kwata kwata yi su, to duk zai dawo da su. In mutum kuma yana shakka to ya jira. Ka gani ko? To shine abin da ake taɗi. Huwa ahwanu alaihi ta'ala. Yau sai ke cewa walahul masalu alwasafu al'a'la. Allah madaukakin sarki shine da siffa mafi girma min kulli wasfin, ga dukkanin siffa. In ka siffanta Allah da gajiyawa, an lura, to yanzu mutum ya ɗaya tashi daga mai hankali ya koma mahaukaci. Bari kan na ce ya yi ridda. Ah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka fassara shi da gajiyawa, in ka tawaye kima annabi da daidai misalin ƙwayar zarra, ka fita daga musulunci. Haka duk malaman tarbiyya suka tabbatar. In ka tawaye darajar manzo Allah daidai misalin ƙwayar zarra, ka fita daga musulunci. To ina kalli Allah ka ce ba zai iya kaza ba, sai kawai dai ana faɗa. An lura, za a ce duk wannan da suka mutu a ce duk an dawo da su da komai da komai, ya za a iya gane? An lura? To kaga irin waɗannan abubuwan hauka ne na gasken gaske. Ka gani ko? To shine dan zaka iya ganin mahaukaci ya idan za a mutu za a tashi. An lura? Wata rana ko ni mahaukaci wani ya zo zai wuce yana tunƙaho, ana ta ana ku gafara ga wannan nan. Kawai haka je mahaukaci na ce ina ga wani can na girman kai, in wulaƙanci yake ji da shi ya fi Allah, kawai ya kashe shi. An lura? Wa in wulaƙanci yake ji ya kai Allah a wulaƙanci, kasan da yake na ce shi mara lafiya ne, kawai ya kashe shi kenan. Kaga mahaukaci ne kuma hauka yake, amma dai wa'azi kuma yake lokaci guda. Me ko yake dindin kafansa Allah zai iya gama dai. Kawai ya ce wulaƙanci yake ji ya kai Allah, kawai ya kashe shi. Shi kawai gani yake Allah ya kashe ya ma wulaƙanci. An lura? Amma dai mahaukaci ne, amma yadda akwai batun mutuwa kuma za a mutu. An lura? To kaga akwai annan a nan nan ƙofar ruwa akwai wani shi ma mara lafiya ne, bari in ce mara lafiya, ya zo da tarin kayan sahimi ya ajiye ya baje. To a cikin kayan nasa sai hoton sayar ya fito, sai ga hoton sayar a ciki kuma mai kyau. Sai ma ga ya ɗauka yana goge, aka ce kai kaga wani mahaukaci can da hoton Zakzaky. An lura? Wa kuma sai na maganganu a zo a duba cewa wallahi mahaukaci ne, kaga hoton Zakzaky ne a hannunsa. An lura? Sai ce ga al'ada ka san ai mahaukaci shi na masa me sani kaza kaza. Sai ya kalle sai ya ce ai ku ne mahaukata. Ya daga hoton sai ya ce kuna faɗa da bawan Allah wanda Allah ya baiwa, ni kuma da nake son ku yi min kallon mahaukaci. Ya ce ai ku ne mahaukata masu faɗa da bawan Allah. An lura? Kuma ga tarkacensa sosai irin wanda ake cewa mahaukaci ne ma'anawi, amma sun ga hoton sai da wajen sun ce masa mahaukaci ne, ai ka san shi me ya sani. Ya ce ku dai mahaukata kuna rigima da bawan Allah ba ku sani ba. Sai shiru kuma bai ƙara ce masa komai ba, sai kowa ya jaye wannan ya kalli wannan ne. To ya jefa masa ƙwallo ko? Me ake ce ma? 2-0 ko 1-0 dai do three. Ka gani ko? To shine da saboda haka wannan ayoyi ne na Allah. Min kulli wa Allah ake siffantawa da madaukakiyar siffa, ka a siffanta Allah madaukakin sarki da abin da bai alakantu da shi ba. To wannan shine abin da ake cewa walillahi walahul matsalul a'la, siffa madaukakiya, duk wani daraja za ka kawo ka siffanta Allah da ita. Haka nan annabi Muhammadu, duk wani siffa da za ka siffanta manzon Allah da siffa ta ɗaukaka. Haka haka amirul mu'minin, haka haka, haka ne ko? Amma mutum yana taɓa yana shigo wannan 18 din, to yanzu nan mala'ika Jibril zai sa ba ma kafa dama zai sa bai dawo da shi, da hagun ma zai dawo da shi. In yi masa wani bugun sai ya kai shi bangon duniya diram ya ci shi da fanareti kawai kenan. Na gani ko? To sai ke ce mana alwasful a'la min kulli wasfin, maɗaukaki ga dukkan kowace sifa, li'annahu la musawil lahu, bai da abokin daidaitawa. Wa Allah subhanahu wata'ala. Idan an zo cikin jama'a fa, in aka ce a cikin al'umma a darajarsa la musawil lahu, za ka kaddara wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan annabi In aka ce a mutanen manzan Allah la musawin lahu, waye? Imamuna Ali salatu. To kaga kuma wannan shine abin da ake tari, wala hul masalul a'la ɗin nan, imma Allah, imma annabi, imma amirul mu'minin salatullahi wa salamuhu alaihi. To shine, to sai ke ce mana wa huwal azizu, shi Allah shi ar azizu. Ba an ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi walwa yawwa. To shine, saboda kada wani ya ji mun ce ai wancan kalma an ce Allah, wala hul masalul a'la, mun ce Allah ko annabi ko Ali, ce wannan ai shirka kake. To ga yana wallahi izzatu wa li rasulihi wal mu'minin. To kuma mu'mini duk inda aka faɗe su, in dai wannan jerin aka ce Allah, aka ce rasul, aka ce mu'mini, to Imam Ali ne shi kadai tak ana a gane ko. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Ko duk duniya an yadda Imam Ali ne. Ba nan na ga mana ba, akwai wani babban hamshakin malamin izala a nan garin, alaran ma ne gangaren, in yana karatu tafsiri ya ta kawo hazi na Qur'ani da waye da sauransu, kuma suna ji da shi a ilimi, amma dai an kashe shi. Allah ya saka masa, ya masa rahama, ya yafe masa abubuwan da ya yi na ba daidai ba, abin da ya daidai kuma ya tabbatar masa da shi a kabarinsa. To wannan abin da zan kawo a nan, an masa tambaya akan wannan aya saboda duniyar sunna ta san cewa kowa ya san Imam Ali ne wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Yana tafsiri wata rana sai aka yi mata tambaya, a gaba kallahu an ce Sayyidina Ali ne wannan aya take magana, shine sadaka da zoban sa yana cikin sallah. Ya ce eh lalle wannan aya Sayyidina Ali shine wanda ya sadaka da zobe. To aka gaba kallahu yanzu me matsayin sallar Sayyidina Ali a wannan lokaci? An lura? Ya ce sadaka ta yi amma sallah ta ɓaci. Babban malami ne ma Allah na izala a nan garin. To kaga wannan sai mu ce Allah ya yafe masa ko? Mu ji dai ne fa ya ce sadaka Imam Ali ta yi, amma dai ya yi kuskure a cikin sallah, domin ya yi aiki yana sallah, amma Allah ya ba aikin. An lura? To ya tafi lahira, Allah ya yafe masa. Ai ba ai fahimta ce aka dora sa a kai. An lura? Ko shi wannan da muke rikici da shi, ai nan ana duniya ne yanzu dan ya gyara. Duk wanda ya yi shigo 18 din addini ko annabi ko iyalan gidan annabi, in dai yana raye, to kamar mar da ƙwallon nan saboda ya gyara zama. Amma in ya mutu haka to shikenan, mu ba fatan mu ya mutu yana haka ba. Yawwa, ana faɗa ne dan mutum ya gyara. To in ya gyara lafiya lau, in bai gyara ba, duk wa'annan kaga lokacin da suna raye ba cin mutuncin da ba sa yi wa sosai Zakzaki ya fi zaula. Amma yanzu sun riga sun sauka, sun fi mu sani yanzu, su sun fi mu sanin waye sai din. Ka lura? Sun fi mu sani. Ka gani ko? To wannan shine alal akalla. To sai ke ce mana a abin nan yake cewa musawalu hatta yushariku, yawwa ba bai da abokin musawati a ciki. To kaga shine hatta yushariku, balanta ne a yi tarayya da shi fi uluwul mathli, wajen girman ɗaukaka, Allah ne ko annabi ko Ali, fis samawati, a cikin sammai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, wala fis sama ballantan fis samawati wal ardi, ko ya ce fala fis sama'i, babu a sama, wala fil ardi, babu a ƙas, man yushbihu, wanda ya kamanceceniya ga Allah, ko ya kamanceceniya ga manzan Allah a dandamalin manzan Allah, ko ya kamanceceniya da amirul mu'minin a dandamali na amirul mu'minin, babu a sama ko ƙasa, balanta ne a tsakiya. Ka gani ko? Wa huwal azizu, shi Allah shi al azizu, buwayi wanda ba a rinjayarsa. An lura? To kun gani, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin alladhi la yughalabu, wanda ba a nasara a kansa, al-hakim, mai hikima, fi afadi a ayyukansa. Daraballahu lakum ayyuhal mushrikuna. Ko mun gama? Yawa, Allah yana kawo muku misali ya ku masu shirka. Ku ga jama'a, an taskace, an ce duk wata ɗaukaka ta Allah ce da annabi da Ali. To aka ce Allah yana muku misali ku mushrikai masu yi wa Allah shirka ko masu yi wa annabi shirka, su ce daidai yake da su ko kaza, da masu yi wa Ali shirka cewa ai wane ma duk ɗaya zige, ai kaza, azhabi kan nuju bi ayyi minhum ihtadaytum ihtadaytum. Ai ku za ku sha tuma inda kuka ɗauki alhaka alquran, inda ka ɗauka da Ali da kowa duk ɗaya ne, Mutum zai sha tuma. To ka gani ko? To kaga kamar wannan Allah kai Allah da ikoki. Sai ce ya ko mushrikai, kaga an gane a inda ake shirkan nan, guraren nan uku ne ake shirka. Ko tauhidi ko nubuwa ko abin da ya shafi imama. Haka ne ko? To saboda kai a mamaye mutum hitsa muke faɗa daidai dalla dalla. Fi afa'ali ayyuka to yake cewa daraballahu lakum ayyuhal mushrikuna mathalan, misali, ka gane ko, muntazi'a min anfusikum, wanda yanzu misalin ku ne za mu yi jayayya da ku, ko abin da ya zamo misalin da ya zamo mai jayayya ko akan kanku za ku yi inkarin wannan abun. Me wannan abun? Libutuna li ibadatikum lil asnam, akan bacin ibadar ku ga asnam. Asnam kaga bauta ko? Haka nan da'a ga abun bi ba annabi ba, shi ma shirka ce, ko bin wani bayan annabi ba Allah ba. Yace halakum mimma malakar aymanukum, shin da akwai daga cikin wanda daman ku ya mallaka kaman bayi da ake sowa? An lura, kaman a yanzu ne kamar wani Alhaji ko yana kasuwa ko Kwari ne ko Singa, an lura, yana da yara. To bari mu wannan misalin mu buga da Alhaji mai yara, tunda yanzu ba bayi sosai sosai. An lura, to yake cewa daga cikin wanda daman ku ta mallaka suke ƙarƙashin ku, suke aiki a cikin dukiyar ku. An lura, yake cewa min abidikum, daga bayi. Na ce muku asalin aya tana magana ne akan bayi, inda wannan lokacin shine mutum zai je kasuwa ya sayo kuma yayi abin nan. Alladhina ishtaraytum, da kuka sayo su, bima kasabat aydikum, da kuɗin da kuka nema da hannunku, min almali, na dukiya. Ka sayo bawa, amma mutum ne, amma kuma sayo shi kai, inda da ana sayar da bayi da sauransu. Kamar za a ce mutum ya sayo doki ko jaki in na hawa ne, ko raƙumi, an lura, a ko kuma masu kiwon kare, an lura, sai mutum ya kawo karen gidansa. To bari mu yi mu ƙarasa wannan misali sai a gane abin da ake nufi. Yake ce mana min abidikum, daga bayan ku, alladhina ishtaraytum, wanda kuka sayo su, bima kasabar aydikum min almali, da abin da hannunku ta nema na dukiya, min shuraka'in, akwai wanda za ku yarda ya zama muku abokin tarayya, bi an yakuna al-abda sharikan lakum, bawanka ya zamo abokin tarayyarka. An lura, ana siffanta akan abin da ya shafi dukiya da ka samu naka na ƙashin kanka, ko kaman in mutum yana da bawa. Bari mu ɗauko misali ɗaya da ya ɗauko. A ce wani mutum yana da mata biyu, kuma ya sayo bawansa yana zuwa kasuwa, ko yaransa ɗan kasuwa da suke aiki. Shine Allah yake kawo misali. Zai iya yiwuwa ka ce masa tunda yaronka ne yanzu komai tare da dukiyar nan da kuɗin nan da komai, duk abin da yake so ya yi da su. Na ɗaya za a bashi ya ce dukiyar nan yanda nake, yanda take a waje na, yanda zan, yanda na ga dama da ita, kai ma ka yanda ka ga dama da ita. Yanzu wani Alhaji ya ga yaran sa na kasuwa sun ga ko Kwari haka, yaya ya ce kuma yau ina ɗakin Hajiya Sanaya, an lura, kai kuma yau sai ka shiga ɗakin abin nan Hajiya Titi muƙaddara, an lura, zai da ba zai yi wa haka. To wannan misalin Allah ya kawo dan a gane cewa bautawa wani, yi wa wani ɗa'ar da Allah za a yi wa, in ta kamata a yi, to ka yadda kana da bawanka ko yaronka na kasuwa ya zama komai naka nasa ne. In riga ce, sai kun fito kasuwa sai gan shi ya sabo da hularka da rigarka da ka kwaɓe jiya, ya wanke an goge da takalmi, ka gan shi ya zo kasuwa. Zai yiwu? Kaga ko iya nan ma muka ɗauka kawai ya zama ku yi ku rinƙa a sharing ɗin kaya kai da yawwa. Bari ma mu ɗau iya nan, tunda sauran magana duk an kawo a tafsiri, amma wata za ga kila mutum ya ganta a girma gingirim. To bari ma mu ɗauki ƙarami. Ka za ka duk mutumin da ya san kansa ai bai sharing na kaya, an lura. To yanzu a ce ya yarda duk kayansa, yaransa na kasuwa, in ya ɗinki kawai na kowa ne. Yau kana iya ganin ta a jikin Balele, gobe ganta a wajen na Gudidi, gobe in an sati ya zago ka ganta jikin Alhaji. Zai yiwu? Ta haka Allah ta'ala ce wulaya a tauhidi ba a miƙa wa kowa, shi kaɗai ne Ubangiji. Wulaya a nubuwa ba a miƙa wa kowa sai Muhammadun Rasulullah. Har annaba zai ka miƙa wulaya. Wilaya a wasici, wakilcin annabi, ba a ba wa kowa sai al'amirul mu'minina. Wannan shine abin da Allah yake so. In ko har za ka gauraye ka jera wani da Ali, Sai dai in ka yarda za ka yi sharing ɗin wannan abubuwan naka, in zai yiwu hankalinka zai ɗauka. To shi kuma Allah zai baka ko ka sharing ɗin wani da Annabi Muhammadu, balle ka sharing ɗin wani da Allah ta'ala har wala yau. To wannan abubuwan guda uku dole da su ake tafiya a cikin ita aya. To shine sai ke cewa min anfusikum, akan a ƙashin kanku. Zan muku misali, bari in muku misali. Yanzu na ya misaltu. To kaga ashe duk wanda bai bi wanda Allah ya ce abu ba, bai bi wanda Annabi ya ce abu ba, yana da jagwal. Libutulani ibadatukum la'atna mahallakum mimma malakat aymanukum min abidikum alladhina ishtaraytumuhum bima kasabat aydikum min almali min shuraka bi an yakuna al-abdu sharikan lakum wal halu annahu mulkun lakum. Alhalin kai ka mallake shi amma ya zama maka shariki, zai yiwu? Allah ya ce a fi ma razaqnakum, a cikin abin da muka azurta ku da shi, min al'amwal, na dukiya, wasiyada, da jagoranci. Ka gani ko mai gida, kowa kana da bawan da ka saya, bawan gane yake maka aiki a kasuwa, sai ya ce a tabau shi ma duk yaran nan yaransa ne. Alhaji, kai ma yaro na ne, inda zaka ce in yi kaza, kai ma dole ne inda ce kai kai. To kaga ai zaka ji kayya kayya, sai aka ne a wai na ce yayi yayi, ni ma ya ce in yi, ce wai ni ma in yi in yi. Kaga ai na za a yanda za a yi a warware. To shine Allah da wannan, kaga misali ne Allah yake badawa daidai da hankali. In mutum zai iya ɗaukar wannan, to ka kaddara shi ma Allah zai ɗauki kai masa shirka a komai nasa da ya ce bi an yakuna al-abdu sharikan lakum wal hala annahu mulkun lakum fi ma razaqnakum min al-amwali was siyada. Yace mana fatakunu hum wa antum, su zama da su da ku, fil rizqi, a cikin arzikin da Allah ya baku, sawa'an, duk ɗaya, mutasawina, daga ku zama kun yi musawati. Takhafunahum ay takhafuna tilkal abidi, kuna shayi, kuna taka tsantsan akan rayuwarsu kamar yadda kuke taka tsantsan akan rayuwar ku. Ka khifatikum anfusakum, an lura, kamar yake jin gobanka ko kake taka tsantsan akan al'amarin dukiya, kar ka je ka rasa kaza, shi ma ya zama wannan bawan naka da ma an ji matsala za a iya kai shi kasuwa a sayar da shi. Kaga ba zai yiwu ba. Kuma lokacin can yan baya da suke mallakar bayi, kaga an kawo mana mutum zai iya samun bawa, shi ya sayo shi, yana harkokin neman kuɗi, ya zama mai kuɗi hamshaki, ya yi aure, ya yaya. A fiƙihun sunna mun ga irin wayannan abubuwa, cewa yana zamansa kawai sai ya bushi iska ya ce zai sayar da shi. An lura, ya zama hamshaki mai kuɗi fa, ya yi gidaje a unguwa ne, yan gari ne, ya mallaki abubuwa da kamfanoni daban-daban, amma yana nan har yanzu shi bawa ne na Alhaji ne, ko bai yanta shi ba. Suka ce yana da dama rana tsaka ya ce zai sai da shi. Kuma in ya sai da shi ɗin nan, yadda ka san kana da ƙaton rago a cikin dabbobinka, in za ka sai da shi za a haɗa mata da matansa ɗayansa. To haka nan yana iya ɗaukarsa shi kaɗai zikau, ga gidaje, ga motoci da komai, duk shi kuɗinsa ne ya nema. Amma matsalar shi ba ƙashin kansa yake ba, shi dukiyar wani ne take juyawa. Yadda ka san kana da akuya da haihuwa, za ta tin kafa ta je nata ne, kaga ba ta tin ƙaho. To suka ce sunna yana da dama ya ɗauki wannan alhaji ya je ya sai da shi a kasuwa. Yanzu alhaji ya koma can kuma wani ya saye shi, ya zama sabon tik, ya dawo zero yanzu, sai dai ya ɗora, kuma nan ba za a ba shi jari ba. Suka ce zai iya haka. To ka duba gani, wannan da aka ce kana da wannan dama a kansa, sai Allah ya buga musu misali, zai yiwu su mai da shi daidai da dukiyar su? Shi ma in ya ga dama zai iya kai alhaji kasuwa. Sai alhaji, abubuwa sun yawa, bar mu dan sai da kai. Ko kaga ya fari rigima, alhaji bari mu sai da kai saboda ya ga yanayin jari ya dan yi ƙasa. Zai yadda da haka? To shi Allah ne, shi kuma sai yadda ka shigo masa gona da irin ka. An lura? To wannan duk misali ne ake ba mu wanda daidai gwargwado, shi kuma Allah da ya yi magana zaka ji eh fa haka ne. Tab ina, ai wallahi ba zai yi ba. Wata rana wani ana rigima, zai yi aure, suna rigima da matarsa, yake ce ai ba ta da kirki, ai kaza kaza, ai wane ne. A mota ne ma na ji suna ta rigima da ni ne ma na sa musu baki, na ce in akar makalla kai haƙuri, ga mata a cikin mota su ma ana ta yi me nan za a miki kishi a cikin tsakin wata rigima kaza kaza, ni wallahi mai gida na kaza suke ta faɗa. Na ce kaji maƙaryaciya. Sai da na doko da aka gama magana sai na ce masa yanzu alhaji afuwa, mata fa ya musu uzuri. Ya ce ya kai? Na ce tambaya, ubangiji ne fa ya musu jaraba mai girman gaske.
Wadda kuma kila kai inda kai aka ba zai wahala ka ci. Kamar ya Allah ne abin da ce, to shikenan. Yanzu kamar kai ne muna kana tare da matarka, sai ta ce maka za ta ƙara aure. Sai shiru ya duka kai ƙasa. Mala walu ya ce idan za ta ƙara aure, ka lura kana gani ta wanka ta sa sababbin kaya, ƙila ma ta ce zaɓa mu wani kaya nan sa yau saurayi na zai zo ko kuma zan je wajensa. Ya shiru, an lura, ya shiru, ya ce ai mutuwa za a yi. Na ce oke, a shekara sun mata ba sa riƙe kenan. To ka ƙyale wannan. To da Allah fa ya gana mu za mu zai wannan jaraba. Kana zaune da matarka ta ce to gaskiya brother, ni fa aure zan ƙara. Kaji wannan zai ashar. To gode gode ko mu gama da wannan, mu wuce wannan misalin ne. To kaga ashe ya kamata a tausaya musu. Duk abin da suka yi ma sai ka dure ka haƙura. Inda kai ne aka yi wannan jarrabawar, yaya ta bugo aibi ta kama ta ce an sa ranar ba ko za ka raba abokanka go yawwa yar Malaysia da ɗan Dubai, ta ce ga aibi an bugo na ɗaurin auren yar Malaysia, ita ce matar daga go da ɗan Dubai, zaman angon yar Malaysia ko yawwa matan Dungu, wani muje yar Malaysia matan Dungu za ta ƙara aure, ta bugo aibi ta bai Dungu zai raba abokansa. Na ce masa alhaji za ka yi kuma sannan ko ma ka karɓa abin ka raba. Aka yi biki, aka je ɗaurin aure, aka ɗauro aure, ya zo ya tare a gida. Kana can ɗakin suna sai an yi kwana 7. Eh, ya baje gidan na. Ta lura na ce to saboda haka duk wata magana da kaji mutum yana rigima da matarsa wai zai aure ta ce kaza, to in har ya sa mata baki suka yi wani hautsini, to ya manta ne, ai jaraba ce ta Allah. Kawai ka haƙura duk abin da ɗuɗɗura maka in kai ne ba yadda zai yiwu turin injin ba za a gaba ɗaya a tafi lahira. A gani ko? To kaga wannan magana ya isa ko? To ballantana kuma Allah maɗaukakin sarki, ka gani? To a ba su an ce ai akwai wata da aka taɓa kai ta ƙara ko mijinta zai ƙara aure, ana ta bala'i da ita, sai aka kai ƙara kotu, aka je gaban alƙali. Yana mace ina wanda take faɗa da abin da Allah ya halasta? Ita shiru ta ƙi ta kalle su. Ina wanda take faɗa da abin da Allah ya ta hana abin da Allah ya halasta? Sai ta yi banza. Sai ka ce malama da ke ake cewa aini eh. Sai ƙara faɗa kamar ya wadda za a ƙara aure ta ce ta hana mijinta, ce bata yadda ba, ai mijinta zai mata kishiya, ta ce ba ta so. Sai ta miƙe ta ce to ai shi ma ɗin da kake faɗa ɗin, ai shi ma ba ya son kishiyar. Alƙali ya ce wa? Ta ce Allah. Sai aka je kotu an ɗaga ƙara. An ɗaga ƙarar. Ta ɗagu ko da ɗagu ba? Ta ɗagu. Dole sai matan nan ta je ta huta tukunna abin lura ta wani wajen. Kuma abin da ta faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne? Alhamdulillah. Ta ji shi ɗin ma daga faɗa ka ga yanzu shaye Allah ya halarta ko? To yanzu shi alƙali ba ma da shi take rigima ba. Shi ɗin ma da ka ce ɗin ai shi ma baya son kishiyar. Aka cewa wa? Ta ce Allah. Ba wani tsoro ba, ko Allah ne da zai bayyana ga mace inda kishiya za a yi mata, ko shi ne tana iya ja da shi, ko ba ku lura ba? To saboda haka duk abin da ya ga mace tana za a yi mata kishiya, kawai dai a yi mata rubutun yan yaye, a yi mata rubutun yan yaye a bata. An lura? To kaga kamar wannan ai misali ne wanda ya kamata a ce an yi la'akari da shi ko? To shi ne daɗa bari mu wuce. Ina ne muka tsaya? Muka to nan mutu sawi ne ko? Yau wata kafulo ga kima tukun an buga zuwa ne yake cewa wannan misali da Allah ya kawo ya ce mana abin nan ya kafur al-ahrar ba'dukum min ba'd wa haythu yajibu al-mushrikuna ala hadha su'al bin nafai. Duk masu yi wa Allah shirka, duk wanda kai wannan tambaya zai ce ina. Yanzu aka ga duk mun kama sansanai, kowa ya ce a ina ba zai yadda ba, ina ba zai yadda ba. An lura? To shi ma haka kuma sai shi Allah ne zai yadda kai wa Ali shirka, kuma ka je lahira ka ɗauki wani tare da Allah wulaya, wai duk ɗaya ne. Allah zai dube ka? Ina ka ɗauki wani daidai ne da annabi, amma baka ce da kai da annabi daidai ba ne. Kun je lahira dinki dinki, wai mutum ne irin ka. Allah zai dube ka?
Ina to ka ɗauki wani hoge kuma a matsayin Allah, ka ce shi ma abin bauta ne, zai dube ka shi ma ina. To wannan misalin da aka kawo mana, kaga ya kore abubuwa daban-daban. Mutum zai bai kansa ansa da kansa, ba sai an abin gannan ba ko. Ya ce idil Abdullahi sawi as-sayyid, domin bawa baya daidai da abin da ya shafi shugabansa. Kazalika hakaza tafsil, ya ce wannan inda kuka ji mun muku dalla dalla, inji Allah. Kazalika nufassilul ayati liqaumin yaqiluna, haka muka saba yin dalla dalla ga mutanen da suke aiki da hankalinsu. Inda hankali to zai a kalli wannan magana, in ji Allah. To kaku ai wannan ai ya gama jawo hankalinmu, ya ɗauke komai, ya daddare mu tsan mun gane eh lalle bai kamata ya ba Allah shirka ba. An lura kuma wannan hujja ai ta kafa hujja wancan matar. Ai kaga da ɗauko hankalinmu da yake yana gwada mana baya son shirka ne, baya son kishiya ko. To kaga wannan mata ya taburin ƙara ta ce ai shi ma ɗin bai so. Aka cewa ta ce Allah. To wannan ayar ita ma malama ta zo ta ƙarfafa baki. An lura yanzu kaga ita sai rarrashi. Me waye ake cewa sai rarrashi ma? Hukumwa yanzu ta zama hukuma haka. Kai su sai sun more wa mata da suna aka ce musu manyan mutane, hukuma sai rarrashi. To haka take, an lura, sai rarrashi. To insha Allah za mu yi da zango anan, ina jin ita ce aya ƙarshe, sai Allah ya kai mu satin sama idan muna raye. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farja Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To insha Allah mana.